To idan ya ta'azzara, ya yi iya ƙoƙari ya raba ka da sunnar Annabi, amma ko bai samu sa'a ba, bai samu nasara ba, ka riƙe sunna jabau-jabau, sai ya dawo jarabce ka gehen kabira da kuma sagira, ya sa ka ka riƙa aikata ma Allah laifuffuka daban-daban. Kabira su ne manyan laifuffukan da bayi ke aikatawa cikin musulunci, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ƙyace a kansu cewa mai aikata su tabbas zai ƙona shi a cikin wuta. Sagira kuma ƙananan laifuffuka ne wayanda baka ɗauke su a bakin komai ba, su ne waɗanda yana da wahala bawa ya iya tsallake su. To waɗannan ƙananan laifuffuka zai sa ka ka doge ga aikata su, kai ta aikata su, kai ta aikata su, wanda yawan aikata sagira shi kuma kabira ne. An fahimta? So waɗannan laifuffukan suna da yawan gaske, malamai sun yi rubuce-rubuce a kansu. Akwai babban hafizi Alhafiz Zahabi, ya littafi Alkaba'ir, inda yake karantar da mu, yake tsoratar da mu game da aikata ayyuka na kabira, manyan laifuka. Haka ma akwai Ibn Hajirin Alhaitami, wanda shi kuma ya littafi Azzawajir, wanda mujalladai biyu ne, ya lissafa laifuka ɗaruruwa waɗanda duka ya kira su da suna manyan laifuka kabira, wanda dole ne ka yi iya ƙoƙari ka tsallaki ka ga cewa baka afka cikinsu ba. Aƙidan Murji'a suna ganin in dai ka yi imani ko ka aikata waɗannan kaba'irorin bai cuta ma imaninka. Su kuma malaman sunna gabaki ɗayansu min al-awwalina wal akhirin suna ganin cewa lallai waɗannan kaba'irorin suna rage ƙarfin imanin mutum. Mutum ba zai gushe yana aikata su ba face sai imanin shi ya kasance kamar ƙwayar azara a cikin zuciyar shi. Don haka dole ne ka guje musu. Wanda laifuka ne masu yawa, kamar kisan kai, kamar bari yin sallah, cin riba, uququl walidain wanda yau ya zama ruwan dare, ƙuntatawa da cutawa ga mahaifa, sannan ga zina, ga luwaɗi, ga zalunci na shugabanni su taushe haƙƙin talakawa, kada ka manta da shan giya, sannan ga satar dukiyar hukuma da kuma satar dukiyar ganima, yanke zumunci, mace ta yi mijinta yaji, canza halittar Allah, ga laifuffuka nan daban-daban waɗanda idan Iblis ya hudo maka tanan baka bi ba sai ya hudo maka tanan. Ya kafa tarko-tarko daban-daban, miliyoyin tarkoka a cikin duniya, wanda yana da wahala ɗan adam ya iya kubuce ma waɗannan tarkon. Idan ya tsallake wancan, yana da wahala bai fada cikin wannan ba. Ku dubi yau yadda ya samu nasara a kanmu, yadda ake zubar da jini ne a cikin ƙasa. Har ƙididdiga ta nuna babu sa'a ɗaya ta Allah wadda take wucewa, awa ɗaya babu wadda take wucewa face akwai mutum wanda ake zubar da jini ne zulman bisa doron ƙasa. Babu wata sa'a wadda take wucewa face akwai wanda ake zubar da jini ne zulman bisa doron ƙasa. Wanda idan ka ɗauki ƙididdigan ma ka ƙara mata faɗi, kowane minti na Allah na agogo idan ya buga akwai wanda aka kashe bisa doron ƙasa. Har ƙasashen da suke ganin sun ci gaba ɗin suke mana toroko ko muke ganin mu yi kwaikwayo da su, duk da su ba su kuɓuta ba. Iyaka ka ce ƙasar United States of America, Da bakin shekara ta 2020 zuwa yau, abinda suka lissafa, an zub da jini ɗai-ɗai-ɗai cikin ƙasar Amerika kurum sau miliyan 4, kuma zub da jini wanda aka kawo ƙara kotu. Akwai ƙara ta crimes na zubar da jini ɗai-ɗai-ɗai har guda miliyan 4 da aka aikata a cikin United States of America, wanda gani ake suna cikin kwanciyar hankali ko? To balle ƙasashenmu inda ake ganin babu kwanciyar hankalin. Iblis ya ƙawata muna, yau an wayi gari kisan kai ya zan ba komai ba. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya ce ƙarshen lokaci idan ya zo, to kisan kai zai yawaitu. Za a riƙa kisan mutane lokacin safiya, lokacin yini, lokacin dare, tsakiyan dare, babu wata sa'a face ana kisan mutane a cikinta, har sai an waye gari ma shi mai kisan kan bai san dalilin da yasa yake kashe mutanen ba. Su ma waɗanda ake kashewa ba su san dalilin, ba su san laifin da suka aikata aka kashe su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce za a samu alharju, wato kisan kai. Wani hadisi ya ce azzalazil wal balabil, za a samu girgiza da bala'o'i daban-daban. Rayuwa ba ta da garanti. Za a wayi gari ma idan ka ce za ka je kasuwa, sai iyalinka su yi maka kuka, domin ba su sani ba ka dawo lafiya ko kada ka dawo lafiya. Kai ma sai ka yi musu kuka, domin baka sani ba fitar da kai a afko musu a kashe su, ko kuma ka dawo ka cin musu. Da yawa mutum ke barin gidan shi, ko da ya dawo an mai da gidan fili, an kashe wanda ke ciki, an kona gidan, an ruguza shi. To kisan kan tun muna ji ne, sai yau gashi har gare mu. A zo ƙauye ɗaya a kashe kowa, a kore kowa, a aikata ayyuka na ta'addanci ga sunan daban-daban. Yau ma abin ya zama aiki mai sauƙi. Da yawa daga cikin mutanenmu suna ɗaukar wannan wani harkar ma kasuwanci mai kawo riba, ta yadda in ma dai suke kisan kan, ko kuma suna tare da masu kisan kan, kila 'yan fomas ne nasu, ko kuma suna taimaka musu da wani abu. Ba mamaki ma'aikacin kaki ne yana taimaka musu da wasu sirruka da wasu bayanai. Ba mamaki basarake ne mai rawani, tare da shi ake haɗa kai a riƙa kisan mutane. Ba mamaki a saurayi ne, so yake samu kuɗi ya fi kowa kuɗi a unguwarsu ko a garinsu, don haka da shi ake haɗa kai ana aikata waɗannan ayyukan na fasadi. Don haka kisan kai ya zama ado a yau. Sa'an nan ga yana ana kisan kan nan bisa ga dalilai ma ƙanane ƙanane. Da yawa akwai cases da ake kai kotu, mace ta ɗauki hayar 'yan daba sun je sun farma kishiyarta sun kashe ta, ko sun farma 'ya'yan kishiya sun kashe su, kawai saboda kishi. Yau har abin ya kai haka. Sa'an nan ɗalibai a makaranta, saboda ya fi shi ƙoƙari, za su taru su kashe shi. 'Yan kasuwa ma ba a bar su a baya ba, za su taru su kashe wanda ya fi su ciniki. Da kawaye gari wajen harkan siyasa ka fi su jama'a, ka fi su kwarjini, za a yi ƙoƙarin a ga cewa an kashe ka. Ofis kake kana aiki, ka hana a yi sata, za a yi ƙoƙari a kashe ka. Kisan kan ya koma wani abu na ƙawa a yau. Har gashi ƙananan yara kana gani, gashi nan ma a bidiyo na YouTube za ka ga ƙananan yara, wai 'yan shekara 12, 'yan shekara 13, sun san su ɗauki makami su je su aikata kisan kai. Kaga yin Iblis bai raba ka da sunna ba, to ya hudo maka ta nan. Wanda laifin kisan kai da ka san girman shi, wallahi da za a baka duniya da abin da ke cikinta, da baka yi gurin ka kashe, ko da ba ma ka kashe mutum ba, ko da ka zubar da jini, digon jinin ɗan adam, wallahi da baka yi gurin ka aikata ba.
Amma za ka ji wani yana lissafi shi mutum 10 kawai ya kashe, wai mutum 10 kawai. Akwai wata mata da aka kama tana faɗin wallahi ita bata daɗe tana yi ba, ita mutum 30 kawai ne, mutum 30 ko mace wai bata daɗe tana yi ba. Only 30 people, only, only, kalma only, ran mutum ɗai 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 har mutum 30. Uwa 30 ta duka ta yi naƙuda, naƙuda 30, an haihi ɗa 30 ke kashe. Kuma abin da kike faɗi wai only. Wanda shi a gurin Allah kashe mutum ɗaya yana daidai da mutum ya kashe mutanen duniya ga baki ɗaya. Kuma annas tun da zamanin Annabi Adam ka fara kisa har ɗan autan ya Adam, ba wai waɗanda suke rayuwa yau kurun ba. Duka wani mai karɓa sunan ɗan Adam, mai karɓa sunan mutum, ka kashe Annabi Adam, ka kashe Annabi Nuhu, ka kashe Annabi Ibrahim, ka kashe Annabi Musa, ka kashe Annabi Isa, ka kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka kashe sahabbai ga sunan su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, ka zo ka kashe su Imamu Malik, ka zo ka kashe su Imamu Bukhari, ka zo ka kashe su Ibnu Hajarin, ka zo ka kashe su Imamu Suyuti, ka dawo har su Dan Fodiyo ka kashe. Sannan ba su kaɗai ba, duk mutanen duniya ga baki ɗaya ka kashe su, tun daga Annabi Adam har ɗan auta ya Adam. To a gurin Allah wanda ya kashe mutum ɗaya yana daidai da wanda ya kashe waɗannan gabaki ɗaya. Yana a Suratul Ma'ida. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa min ajli zalika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Allah Maɗaukakin sarki ke cewa min ajli zalika katabna ala bani Isra'il. Yace akan haka ne muka rubuta, muka wajabta ga bani Isra'ila, yana cikin littattafansu su kansu, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, cewa wanda ya kashe wata rayuwa ba tare da ta kashe wani rai ba, aw fasadin fil ardi, ko kuma ta aikata wani fasadi a cikin ƙasa wanda Allah ya halatta a kashe ta, to fa ka annama qatalan nasa jami'a, daidai yake da wanda ya kashe mutane ga baki ɗaya. Wanda ya kashe rayuwa ɗaya, nafsan, kun ga ismu mara ne, mutum ɗaya, rayuwa ɗaya ka yi dalilin salwantarta, to Allah zai rubuta ka daidai da wanda ya kashe mutane ga baki ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Kana ganin wanda ya kashe mutane ga baki ɗaya yana samun aljanna? Wanda ya kashe Annabi Muhammad yana samun aljanna? Wanda ya kashe Annabi Nuhu yana samun aljanna? Ko wanda ya kashe Annabi Ibrahim na samun aljanna? Wanda ya kashe Annabi Musa fa? Da sauran annabawa da salihan bayi, mutane nagari, wanda ya kashe su kana zaton zai iya ya kuɓuta a gobe kiyama? Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki a Suratun Nisa yake cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه وأعد له عذابا عظيما.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa man yaqtul mu'minan, haka ma wanda ya kashe mu'mini muta'ammidan, ya kashe mu'minin nan ne don zalunci da gangan, babu laifin fari babu na baki.
Wani haya shi ake ɗauka, wai shi hatsabibi ne, haya kila ne, za a ba shi kuɗi ya je kashe mutane. Akwai wanda aka ɗauka haya za a ba shi 20,000 ya je kashe mutum biyar. Aka ba shi 15, in ya gama a ba shi 5,000. Ya je bayan ya zartar ba a ba shi 5,000 ba, ya tadda fitina har asiri ya tonu, aka zo aka kama su. A kan naira 20,000 za ka zubar da ran mumine biyar, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi fa wanda ya kashe mumini ɗaya, mu'minan ismu marra ne, mumini ɗaya, fa jaza'uhu jahannamu. To sakamako ne shine fa jahannama. Bai da wani sakamako gobe kiyama in ba jahannama ba, kuma khalidan fiha, yana mai dawwama a cikin wannan wutar ta jahannama. Wa gadiballahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi, wala anahu, sa'annan ya la'ance shi, wa addalahu azaban azima. Wallahi ko a cikin wuta sun fi kowa tsananin azaba. Kowane ɗan wuta idan ya dibi azabar mai kisan kai cikin wuta sai ya yi gode ma Allah, ya ce gwamma da ba nina ba. Wannan jini ne na tafarfasa yana suraci, ƙwaƙwalwa na tafarfasa tana suraci. A bashi ruwan zafi, idan ya je kurɓa ruwan zafin, saboda zafin waɗannan ruwan fatar fuskar shi baki ɗaya za ta yanke ta faɗa cikin ruwan. Yana ɗauke kofin ruwan zafin za ka ga ƙashin fuskar shi kamar skeleton, nama ga baki ɗaya ya faɗa a ciki. Amma idan ya dubi azabar da ake ma mai kisan kai sai ce godiya ta tabbata ga Allah da bai sa ni cikin wancan mugun gurin ba. Ruwan zafi ne wanda idan ya kurɓa waɗannan ruwan zafin da sun tafi za su narke makoshin nashi, duk inda suka shiga zai narke, hanjin shi za su narke, timbin shi zai narke. Gashi an girmama halittar shi, ya yi girma matuƙa. Sai ka samu ƙaton fili inda ake ƙwallo ba zai ishe shi ya zaune ba saboda girman halittar shi. Annabi ya ce hauren shi ya girman dutsen Uhud, hauren shi ya yi girman dutsen Uhud. Sannan fatar shi ta yi kauri, babu wata gina wadda ake yi ta yi kaurin fatar shi, domin kaurin fatar shi ya fi kaurin masallacin nan. Haka za a mai don ya ɗanɗani azaba. Amma saboda zafin waɗannan ruwan za su riƙa narka wannan fatar, su riƙa narka hanjin shi, su riƙa narka komi na jikin shi. Yana cikin azaba, amma idan ya kalli azabar mai kisan kai sai ya ɗauka wallahi shi ma cikin aljanna ce yake. Don haka kisan kai a gurin Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma yau ya muka ɗauke shi? Saboda a kai ga sarauta, boka zai iya ba da ƙa'ida cewa sai an kashe jinjiri ko kuma ka diba ma jinjiri, ko kuma a ɗibi wani ɓangare na jikin ɗan adam, a kashe ɗan adam, a ƙwaƙule idanu, a cire al'aura, a cire wannan gaba, a cire waccan gaba ta jikin shi, da ita ake haɗa wannan maganin domin a cimma wata sarauta ta duniya. Sarautan da kwana nawa ne za ka yi a kanta? Mutum nawa suka hau wannan sarautan suka wuce? In wani mulki ne ma kwana nawa za ka yi a kan mulkin? Wasu sun mutu a kan mulki, wasu kuma sun yi mulkin sun sauka, yau ina suke? Ka ɗauko ko mulkin da aka yi na demokradiyya na Najeriya na wuraren 1979 ne ko lokacin Shagari. Ka zaƙula gwamnonin wannan lokacin na Najeriya ga baki ɗaya, ka diba yau ina suke. Duk gwamnan jihar da ka lalaba sai ka cimma ya mutu, duk gwamnan da ka lalaba sai ka cimma ya mutu. Sannan wasu daga cikin ministoci da manyan mutane na wannan lokacin waɗanda ma Allah ya raya suka kai yau, ka je ka dibe su ka gani, ba a kwanciya cikin jin daɗi, ba a tashi cikin jin daɗi. Tsufa ya kama, fata ta tamuki, jiki ya yi rauni, ana tafiya duke-duke, ana nishi da ƙyar. Duka abin da kuma aka yi na zaluncin mutane, a kashe ɗan adam, A kwakule wata gaba tai, a cire wata gaba tai, a kwakule wani ɓangare na jikin shi domin a cimma mulkin. An yi an cimma mulkin, kuma ga yanda duniya kuma ta yi da su. Sai ka ɗauka, to kuma sai mi? Yanzu jibi mutuwa za a yi. Wani kuma yana cikin gajiyar lokacin shi ma zai mutu ko? Ya tara dukiyar a bar ma mata da yara. Matanka da ka bar ma dukiyar su kwashe. Dama tun kana raye akwai wani wanda ta hango, wanda ta ga ya fi ka, ta je ta nema, ta je ta yi aure da dukiyarka ce za a zo a yi sharholiya. Kalman da take faɗa maka za ta faɗa ma sabon mijinta. Kana can cikin kabari kana shan azaba, kana can cikin kabari kana shan azaba, ita kuma tana nan tana faɗa ma sabon mijinta, ai ban ma taɓa sanin na yi aure ba sai yau. Wancan auren da ni condemn, aure ne condemn wanda babu wani jin daɗi cikin shi. Ban san na yi miji ba sai yanzu, ga sadaukin miji, tana mai kirari tana ƙarawa. Sai a yagi sikirin, a yi bidiyotin na wannan gurin, kana kwance cikin kabari, ga kunami, ga macizai, ga garwashin wuta, ga azaba daban-daban, kana kwance kana mirgina cikin wuta. Sai a gwada maka a ce kaga ga matarka can wance, ga abin da annan tana faɗa wa mijinta. Bakin ciki ya ƙara halartu ka, ko babu abin da za ka yi. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lazawalu duniya ahwanu alallahi min qatl mu'minin bi ghairi haqqin. Yace wallahi duniya ta tashi ya fi sauƙi a gurin Allah, duniya ta tashi ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga a kashe mumini ɗaya ba tare da haƙƙi ba. Wallahi ka sa bom ka tadda duniya gaba ɗaya ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga ka kashe mumini ɗaya ba tare da haƙƙi ba. Amma wajen neman duniya mutum nawa aka kashe? Yara nawa ne ke fita daga gidajen iyayensu a lalaba babu su, a yi cigiya, a yi cigiya babu, iyaye su yi ta baƙin ciki, su yi ta kuka. Ka je ka kama ka yanke, wallahi lokacin da kake yanke wannan yaron, Ubangiji yana jin ciwo, yana fushi fiye da uwar da ta haifi wannan yaron. Domin ba mamaki ma uwar ba gabanta aka yanke yaron ba ko? Shi Ubangiji gaban shi yana gani kake yanka yaron, sannan ya fi son yaron bisa ga uwar. Tausayi da ƙauna wadda yake ma yaron, kasa ta yi 100, ya ɗauki 99 ya ba duk sauran masu son yaron nan kashi ɗaya. Cikin kashin nan ɗaya ne uwar ke so, ciki ne uban ke so, ciki ne in yaron ya girma ya haihu ‘ya'ya ne za su so shi, mata ne za su so shi, abokani ne da dangi ne da kowa cikin kaso ɗaya ɗin nan ne. Allah shi ke mai so 99. Don haka ya Allah yake ji lokacin da kake yankan mumini, kake yankan musulmi ɗan uwanka, kake yankan ma ɗan adam ko da wanda ba musulmin ba. Ka duba littafin Sunan Ibn Majah, wannan shine hadisi na 2619. Littafin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi shine hadisi na 5353. Sa'an Imamu Tirmizi ya zo da irin shi a cikin littafin Aljami, hadisi na 1395. Haka ma Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, lau anna ahlal samawati wal ardi ishtaraku fi dami mu'minin la adkhalahumullahu an-nara. Yace wallahi da duk mala'ikun da suke cikin sama da halittun da suke cikin sama za su taru su haɗa kai guri ɗaya da dukkanin halittun da suke cikin ƙasa, mutane ne, aljanu ne, duka a haɗu a kashe mutum ɗaya, daga baki ɗaya Allah ya jefa su cikin wuta. Ka dibi yawan mala'ikun Allah. Lokacin Isra'i da Mi'raji, Annabi a sama ta bakwai ya cimma wani masallaci.
Wanda kullun safe sai mala'iki 70,000 sun shiga sun yi sallah ciki, ba su koma dawowa har duniya ta ƙare. Kullun 70,000 ke sallah, da sun fita kuma wasu za su maye musu. Ka dibi yawan mala'ikun Allah, ka dibi girman mala'ikun Allah, sannan ka dibi yawan mutane da aljanu da dukkanin wasu halittu da za su taru su haɗa kalma, su haɗa kai, su kashe mumini ɗaya, da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su ga baki ɗaya ya ƙona su a cikin wuta. Amma sai ka ga mutum guda ya kashe mutum 100 ma, sai ka ga mutum guda ya kashe mutum 70, mutum 50, mutum 20, ko bai damu ba. Wannan hadisi yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 397. Sa'annan ka duba Shu'abul Iman na Imamu Baihaqi, hadisi na 5352. Da mutanen duniya ga baki ɗaya za su taru, da aljannu da ahalus samawat ga baki ɗaya su kashe mutum ɗaya, da Allah Maɗaukakin sarki ya gama su ga baki ɗaya ya ƙona su a cikin wuta. Sai ka diba ɗa nawa ne yau ake kashewa. Uwa ta je ba ta ji ciwon yin zina ba ko ta haifi ɗan ɗa, ta zo ta sa cikin leda ta kai cikin jijji ta yasuwa, ɗan ya mutu. Ya za ta yi shari'a da wannan ɗan ɗan gobe kiyama? Ya za ta yi shari'a da shi? A ɗauki mace mai ciki a kai ma likita a yi evacuation, ya riƙa yankan yaron daga cikin mahaifarta, ana ciran ƙafa, ana ciran gabbai, ana zubarwa nama nama kamar Sarkin Fawa yana yankan dabba. Haka za a yanke jariri. Kuma kullun cikin aikata irin wannan mummunan aiki ake. Kada ka ɗauka ina magana ne a birnin Andalus ko kuma birnin Rome. A'a, a cikin garinku, a cikin garinku, jiharku, kullun safe jinjiri nawa ake kashewa? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, ya ce wallahi yinin kiyama al-maqtul zai ci maimayi alqatil, wanda aka kashe zai ci kwala ya rungumi wanda ya kashe shi, ya ja shi, ya je da shi har sai ya kai ƙarƙashin al'arshin Allah. Sa'an nan ya sunkuya ya ce, ya Allah, wani gashi nan a rayuwar duniya shine wanda ya kashe ni. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ashe kai ne kai aikata wannan ta'asar, ka aikata wannan mummunan aiki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta ista, ya ce ka taɓe yau, yau ba ka da rabo a wannan yinin na kiyama. Allah ya ce a je can da shi, ba ni son ganin shi. Wanda duk Allah ya faɗan ma haka, ya kake tunani? Wallahi mala'iku za su riƙe ƙafafuwan shi, su ja fuskar shi ga ƙasa, su je da shi, su jefa shi a cikin wuta. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, bayan an yi busa a cikin ƙafo, ana cikin tashin hankali, ana cikin rudu, ɗan adam yana cikin tashin hankali, kowane mutum idanuwa sun yi ƙuru-ƙuru, sa'an nan zukata sun cire daga gurinsu sun kawo har zuwa ga makoshi. Zuciya tana bugawa har sai ya kasance na kusa gare ka yana jin bugawan zuciyarka kamar yadda ake ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Sautin bugawar zuciyar ɗan adam sai ya kai ga wannan matsayin. Shi jini tuni ya daɗe da hawa, daɗa ba a san ko nawa ne ba ma adadin ma'aunin hawan jinin. Ana cikin irin wannan tashin hankali, uwa ba ta son ta ga ɗanta, uba bai son ya ga ɗan shi, ɗa bai son ya ga iyayen shi, mata ba ta son ta ga miji, ba mai son ya ga wani. Ana cikin irin wannan tashin hankalin, yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ana cikin wannan rudin da rikici, ɗan adam yana cikin tashin hankalin da bai taɓa shiga ba. Ubangiji ya yi fushi wanda bai taɓa yi ba, yanayi ya gurɓace, ba mai son ya ga wani, kuma an tashi tsirara, Kowa na tunanin ya za a yi ya kuɓuta. Ɗan adam na tunanin ina ma Allah ya ce in ba da uwata a kai ta wuta, in ba da ubana a kai shi wuta, in ba da matana a kai su wuta, in ba da ‘'ya'yana a kai su wuta, in ba da abokanina da dangina duk a kai su wuta don in samu in kuɓuta in shiga aljanna. Ɗan adam na cikin irin wannan lissafin sai a zo da wutar jahannama. Mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 suna janye da ita. Ana cikin haka an janye wuta, sai a ga wutar ta da wuya, ga kanta ga idanun wuta. Ka kalli wutan jahannama da muninta, ya fuskar wutar jahannama za ta yi, ya fuskar wutar jahannama take, sa'annan ya idanuwanta suke? To za ta fitar da wuya, ta fitar da kai da idanu da komi, tana kallo tana kuma magana. Wutar za ta riƙa faɗa ma mutane, ta ce wallahi an wakilta ni na domin in ƙona nau'in mutane uku. Allah ya halicce ni domin in ƙona nau'in mutane uku, domin in riƙa ƙonewa bi kulli jabbarin anidin, ga kowane irin kangararre mai girman kai. Wa man ja'ala ma'allahi ilahan akhara. Ta ce na biyu shine wanda ya sayya ma Allah abokin tarayya, wanda ya sanya ma Allah kishiya. Sannan wa man qatala nafsan bighairi haqqin, da wanda ya kashe wata rayuwa ba tare da wani haƙƙi ba. Wallahi duk wanda ya kisan kai daga nan zai aza hannu bisa kai, ya san ya taɓi, ya san ya shiga uku. Ya tsula buka'ihim yawmal qiyama. Nan ne zaka ga mutum yana kuka, maimakon hawaye ya fito jini ke fita, ko bai magance mishi komai. Fuska ta yi baki kirin, ya tashi fuska da ƙura da dauɗa da baki, yana cikin tashi hankali. Kuma wannan yinin mai aukuwa ta riga ta auku. Wallahi Allah zai ƙuna shi babu tausayi. Ya za a ya kashe ɗan adam har ya yi tunanin ya samu aljanna? Wannan hadisi yana cikin al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, hadisi na 11,372, kuma hadisi ne hasanul lighairihi daga Abu Sa'id al-Khudri. Kai ba mumini ba ma, kafirin amana mutum ya kashe. Hadisi yana cikin asahhu kutubil musannafa, Sahihul Bukhari, hadisi na 3166. Abu Dawuda ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 2760. Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Mujtaba, hadisi na 4747 da hadisi na 4749 da hadisi na 4750. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qatala mu'ahidan, wanda duk ya kashe mu'ahadan, wanda an kai alkawali da shi, kafirin amana ka kashe shi, yace lam yajid, wata ruwaya kuma lam yare ra'ihatal janna, to ko kamshin aljanna bai samu. Labarin ka kashe kafiri ma, kafirin amana, to labarin ka shiga aljanna babu shi. Don shi ne annabi ma a wani hadisi yake cewa la tarji'u ba'di kufaran ko yadribu ba'dukum riqaba ba'din. A wani hadisin kuma annabi ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima, musulmi biyu su riƙa takobi su yi fada, fal qatil wal maqtul fin nari, guda ya kashe ɗaya, ɗaya ya kashe ɗaya, to wanda ya kisa da wanda aka kashe duka wuta sun kai. Sahabbai sun kace ya Rasulullah, hadha alqatil, wancan mun san shi yayi kisa zai shiga wuta don yayi kisa, to fa ma balul maqtul, to menene laifin shi wanda aka kashe? Annabi ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, ai ya zamo mai kwaɗayin ya kashe dan uwan shi. Kwaɗayin kashe musulmi ma ya sa wuta Allah madaukakin sarki zai sa shi, ina ga in ya aikata kisan. To amma yau ya kisa ya zama?
Da yawan samari yau sun zama wanda duk aka ba je ka kashe mutum ka zo za ka samu arziki zai aikata. Je ka kashe wane domin mu kai ga mulki, barma ɗanɗan kishiya ta kashe. Akwai wadda a ranar suna mutane sun rafkana, ta ɗauki ɗanɗan kishiyarta ta jefa shi cikin ruwan zafi, tafasashen ruwan zafi, ya mutu. To haka suke aikatawa. Don haka Iblis in bai same ka ya maishe ka cikin mummunar aƙida ba, to zai kai ka zuwa ga aikata kabira kamar kisan kai ɗin nan.